Ɗan iska saurayinta kawai ya sai mata gida naira miliyan 55, 55 miliyan ya sa mata.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani malami fa ya yi wa Rahama Sa'idu da wanda suke goya mata baya, wato samarinta da suke bata kyaututtuka kama daga gidaje, iPhone 16, GLK da kai ta umura, wankin babban bargo, inda ya kiran ga hakan da bai dace ba. A wani zazzafan lecture da aka wallafa a shafukan sada zumunta na wannan malami, an dai ga wannan malami ya yi wa Rahama Sa'idu da mukarrabanta wankin babban bargo, sannan kuma ya yi musu wa'azi, ya yi kiransu da su daina abin da suke yi, sannan kuma ya cacaki musamman waɗanda suke bata waɗannan kyaututtuka. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wata yarinya na nan ƴar Kano, ba sai na faɗi sunanta ba. Tana nan ta faɗa, tana nan ta faɗa jiya ko rariya da gaskiya dokin ƙarfe da sun ɗora bayananta. Wani ɗan iska saurayinta kawai ya sai mata gidan naira miliyan 55, 55 miliyan, ya sa mata kaya a cikin gidan da naira miliyan 20. Ba fa a yi wata 3 ba ta je umara, ta sai iPhone 16. Bayan nan ga wata mota jiwa GLK, miliyan nawa take ita kuma GLK? Wajen naira miliyan 11. Sannan yanzu duk kuma a cikin satin da shekaran jiya ya mallaka mata takardun gidan naira miliyan 55, ya kuma sa kayan naira miliyan 20 a ciki. Jama'a, ba fa ƙanin uwarta bane. Jama'a, ba fa mijinta bane, ba fa auren ta yayi ba. Don Allah, akwai walakin gora biya ko babu? Saboda kawai zaka zo TikTok tana tallan kanta, tana rawa, tana nuna gabanta, tana nuna bayanta, kawai shi ta gama mai. Ya ce bai son su riƙa kwana haɗuwa hotel, bai son kwana hotel, bari ya sai mata gidanta kawai naira miliyan 50. Idan ka je matsiyacin kila a ƙauyen su bai iya gina masallacin naira miliyan 10 ba. Gashi nan addini naira miliyan nawa muke nema nan? Miliyan 5 ne ake nema za a sa sola a masallaci. Ta gagara, ka dubi tarin mu. Amma ya sai ma mace kawai yar TikTok, yar kan hanya, yar kwalta, gida kawai na naira miliyan 55. To mutanen mu a nan kuɗin su yake tafiya, a nan kuɗin su yake tafiya. Ita ko dukiya, duk kuɗin da ka tara kana da tambaya guda biyu akai: yadda ka samu da yadda ka kashe. Ko kuɗin ka ne, kar ka ɗauka wai kana da dama ka kashe su yadda ka ga dama, wallahi ƙarya ne.
To barka da dawowa, kun dai ga abin da wannan malami ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama Arewa bloggers suka ɗauko wannan fayafayen bidiyoyi aka dinga yama ɗiɗi da bidiyoyin nan a shafukan sada zumunta. Tabbas wannan malami ya faɗi gaskiya, saboda a halin yanzu duk wani wanda kaga yake kashe wa mace kuɗi da sauransu, in ka bibiya wataƙila ainihin kuɗin ma ba ta hanyar halal ya same su ba. Bayan haka kuma, koma ba ta hanyar halal ɗin ba ne, kamar yadda malamin ya bayyana, akwai lokutan da ya kamata a dinga yin aikin alheri, wanda wannan shi wanda ba a bayyana waye shi ba, wato shi sauran da yake bata gida da mota da waye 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 waye, shi ma kansa inda zai je shi ƙauyen su ya gina masallaci da abun da sauƙi, amma ina, ba zai je ba, sai dai ya dinga ɗauko wasu yana kashe musu wannan maƙudan kuɗaɗe a banzar bazara. To masu sauraro, shin a me ra'ayinku game da abin da malamin ne ya faɗa? Gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.